Lafiya? Yawo da wuka yau?
Ke kina mamaki kenan ina yawo da wuƙa. Ladidi, wannan wukan ban ɗauko da ba zan da ƙofar gidanku zan iya kira ki in kawo ki nan wurin.
To.
A ƙofar gidanku kafin in kira ki matasa sun fi 48 da na razana da wukan nan.
To.
Su sha wiwi, su sha ƙwaya duk a ƙofar gidanku.
A'a, ba wale wukan da wannan wukan kace za ka hukunta matasan anguwa.
Wannan wukan da Ai na ma hukunta ma, kuma ina ci gaba da hukuntawa. To anguwan nan ga miki ko a garin nan in ba kin ga yaran nan su ƙwace waya, su ƙwace jaka, su ƙwace hijabi, har takalmi ba su bari ba.
Ba wale ban da fa cika baki fa.
Rufen baki cika baki. Mu je in kai ku inda zan kai ku ki gani. Mu je a ga an ga wani ɗan ƙwalo.
Ni ma haka suka ƙwace min jaka.
Ke ma nan?
A nan.
Ina nan bai kira ni ba.
Har da ke ma
Akwai wani Ke da Allah ga mai tsoron ban mu je da Allah gafara, mu je da Allah.
A'a, sun ƙwace min. Wallahi
Mu je in ga wani ɗan ƙwalo ba da zai tare ni. Allah sa mu haɗu da ma wani ko kai ko uban waye ma haɗu shi ga aiki.
Na gan alama. Lafiya.
Ina zuwa.
Lafiya?
Ai
Wannan wani irin sabon salo ne?
Ai ba salo bane wannan, yanayi na wane in zan yi fitsari in cire takalmi in aje. Saboda haka wannan haka nike, ba salo bane ba Ladidi.
Sai irin
Hawali ga ya mata. Ina zuwa.
Ina wurin ku?
To, ya garin ne?
Wallahi lafiya lau.
Kwana biyu.
Lafiya lau. Abokan gaba mu nake dako a wajen nan. Ku mata ne, kin san dole a gaida ku.
Gaskiya kam.
A wala abu ku sai ta kawai ku wuce.
Ka sha Kai komai ba komai.
Ku ba za ta Iyayenmu ne ku.
Sannu fa.
Ku sai ta ku wuce.
To sai an jima.